Wato gaskiya lokaci yayi da za mu ƙwataro kanmu 'yanci daga hannun waɗannan azzaluman mutanen. Muna kallo suna shiga dambara dambaran motoci, karen karen gidansu, in ka ji abin da ake kashe masa sai kai mamaki.
Ni fa ban gane ba, ban gane me kuke nufi ba fa. Yanzu duk sana'a da take duniyar nan ba wata sana'a da za ku tara maƙudan kuɗi sai ta hanyar fashi da makami.
Wai kai me yasa me dan ki dawo ina ne kai ne da har abadan ana magana da yake dan yarinya ne kai? To yanzu kai ka gaya min hanyar da zaka tara miliyoyin kuɗi in ba ta wannan hanyar da muka da yake sana da ko ba.
Kwarai, wannan zance haka yake. Ai ka san shi da yake.
Ba ruwanka, kai mana shiru.
Ihi.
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 Ihi. Yanzu kai gaya min a zamanance ta inda zaka tara maƙudan kuɗi miliyoyin norari in ba ta wannan hanyar da ake magana ba. Abadan.
Babu.
A to da babu kuma kake wannan gurguje wani.
So yanzu duk ba wannan ba. Yanzu ta ya za a yi mu yi bincike mu gane yadda za a shiga gidan da kuma shi kansa alhajin ya yake tafi da harkokinsa?
Ina ganin abin da za mu yi, wasu za mu samu wanda suke da baiwa na bincike, sai a tura su su gano mana ya shiga da ficen gidan yake, kuma wanne siga za mu bi, ta ina ma ya kamata mu shiga gidan.
Kamar su Sanda.
Kwarai kuwa, Sanda yana da baiwa, zai iya gano mana komi. Kaga sai a hada da wannan abokin nasa direban nan, ni ma sai in taimaka musu, sai mu je mu gaba ki.
Har yanzu fa ni fa ban ga amfanin zamana a nan wajen ba. Saboda hasashe na ya nuna min fashi da makami za ku je aikatawa. Da ka rage hanya Sanda, da ka rage hanya yanzu inda na kin ɗauko ka da ba za ka ji daɗi ba. Amma yanzu na kawo ka ko a zo a ce za ka kai ni wajen fashi da makami.
Wai kai tun da ka zo nan gurin kake nema ka dinga mana shishiki, kana shike mana, muna kawo magana kana da wani mana abin da ba daidai ba. Wai kika kana so kana wani cewa ka fi kowa ne? Ko kana nuna cewa kai dan miloniya ne kai? Eh? Ko kwa kana nuna wani cewar kuɗin da ka tara bai kai mizanin da zaka ya wuce mizanin da zaka fashi da makami? Da Allah alka fata malam, ya dace ka zauna ka saurari abin da muke faɗa, ƙaruwa ce.
Hayatu, kwantar da hankalinka. Ka fa sani, babu yadda za a yi kana buƙatar yancin kawai kana zaune a inuwa yanci same ka. Dole sai ka fito kai ma ka yi nemi wannan yancin da kanka. Kuma gani ne ya cancanta dan taimaka maka ka zo ka shigo cikin wannan tafiya tamu. Me yasa kake tada hankalinka akan abin da bai taka kara karya ba? Kana zaune ne kawai kake buƙatar kai arziki.
Yanci a fashi da makami.
Kai! Sai da ya gama jin abin da muka tattauna a gaban ka, ka san komai, sannan wai zaka fita. Billahi allazi la ilaha illa hu baka isa ba. In ma ka tafi a gaba na je aka dandan kira kuma da an yi kwaf da shi, idan ba haka zan yi maka ba shege nake. Kwanan nan zaka fara yawo.
Kaga oga.
Ba shi
Ya haƙuri zauna, wannan fada ba taka bace. Hayatu, da kai aka fara wannan mitin din, da kai aka tantance mutane za su je leƙen asiri wanda za su je su gano shiga da fitan gidan. Saboda haka ko kana so ko baka so ya zama dole ka zauna mu yi aikin nan da ka ɗauki bindiga. Wallahi sai ka ɗauki bindiga dole ko jikinka ya gaya ma.
Hayatu, haƙuri za ka yi. Kuma ya kamata kama Allah godiya da ya zaɓe ka cikin manya-manyan shugabannin wannan ƙungiya da aka bata. Saboda wanda kai ba kai kaɗai ke da mota, kuma kai kaɗai muka sanya gaba matsayinka da direban mu. Bai kamata ka ce za ka bijire akan abin da shugabanmu yake bayyana mana akan arzikin da za mu ci nan gaba. Kafin mu zo nan wurin sai da na sanar da kai.
Kamun shiru kai da ka kawo na ana zagi na anan kama wani magana ne ba wanda kan magana sai yanzu aka zo.
Ku daina zage shi, amma ku za mu je fashi.
A wajen ana zagin ka.
Da Allah daina zage shi.
A'a kaga.
Ko daga
Allah kaga. Ai.
Kaga yaron nan yana nema ya jawo mana matsala.
To.
Gidan nan babu kowa.
Haka ne.
Wataƙila ma sun yi tafiya.
Haka ne.
Eh, ya za haka?
Ehe. A ka gama?
Na.
To ina so zan taka maka birki akan wannan yaro. Na ga take-takenka nema kake sai ka hana wannan yaro rawar gaban hantsi. Kuma abin da nake so da tabbatar maka cewar wannan yaro faɗan tasi da kyar muka shawo kansa fa ita wannan harka ba san ransa ita ba. Dole sai ka riri tashi in kuma ka ƙi billahi lazi za mu tsiya da kai a kansa.
To wane ne da san ransa aka kawo shi nan wuri? Ni da san raina aka kawo ni nan? Ni da kuka sa ni kuka tirsasa ni na taho? Ni da nake mutumin kirki, malami, ka dubi wato ainihin zura'i gemanyata zura'i ɗaya?
A da kenan. Gemu da kake magana zura'i ɗaya. Da gemunka da gemun bunsuru ɗan taure ɗan akuya mai yawon barbara a kan layi a cikin akuyoyi wasu ɗaya wasu ɗaya. Malamai da kake magana na kirki na arziki masu ba da fatawa masu kiran sallah da limanci suna cin suna taimakon su saboda Allah. Amma tun da ka ɗauko ka taho ƙafarka ka tuna fa ba roƙon Allah ko wata addu'a kai ba ka zo gidan nan da ƙafarka ka zo kuma da niyyar abin da za a aikata na iban kayan wani ko to sunan ka ɗan iska.
Wallahi.
Wallahi ɗan iska ne.
Wallahi ba zai yiwu ba wallahi. Duk ya isa haka, ya isa haka, duk kuma na shiru. Ya kamata ku je ku yi abin da ya kawo ku mu samu mu tafi.
Wala ka ga da bagala mai kyau. Ai mu ɗuri ɗakuna kawai mu samu buhu mu take shi da kuɗi dan mu huce mu bar gidan nan.
Allah ya isa.
Ya a.
Mu je mana.
Kaga ka daina ɗaukar kanka malami tun da ka taho ɗaukar kayan wani. Sunan ka ɗan iska cikakke.
Ni ban magana za ku yi zan zauna wallahi ba inda ina zo.
Dole fa ya faɗa sai na faɗa.
Ya haƙuri ɗan uwa.
To mu je mana.
Ehe. Shige mu je ɗan iska.
Dan ya rasu.
Wallahi ɗan iska ne kai ɗan titi.
Taimaka
Ai malamai na kirki na addini suna can a zaure suna ba da fatawa.
Wayo Allah. Alhamdulillah.
Yaya aka yi?
Alhamdulillah.
Haka ake iko.
Azraru.
Ina jin ka.
Na rantse da Allah masu kuɗin nan suna ɓoye muhimman abubuwa a ƙarƙashin gado.
Suna yanda suke so.
Na rantse da Allah wani abu na kama mai laushin tsiya.
To, ka san wani abu? Kada ka yi wasa. Kashe kunya. Yau ce ranar ku ta kashe kunya har abada. Taimaka mana don girman ubanka.
Kawai da bakin bindigar. Kauda daga kaina.
Ya makale na ɗauke bindigar. Allah kawo na.
Wannan ba wani mace mutane ne da.
Kaji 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 su zo mu
Wannan karamar sata ce da Allah.
Suna ina? Ku bari su zo mu je. Suna ina ne?
Ga alama suna sun
Amma dai ba sa fa.
Haka fa akwai matsala.
Allah ya mu ci da
Allah sai mu cire ko mu cire wuta nan. Ai wallahi sai mun yi ta'adi.
Ai ni gaba
In ba sa bindiga na riga riga da wannan goma.
To me more warka?
Wannan yawa.
Yaya. Ya kai.
Ya ku muke jira ku zo Dawa ta yi nama.
Karo ga jakar da
Ya mu ga.
Lokaci guda na kamu.
Da ganinki sai na kamo, gashi kin zamo jinin jikina. Kallo ɗaya bisa ƙa'ida na miki, zuciya ta sai. Ban zo da matsala ba. Bayan rai sai mutuwa, ajali dole riga ce.
Waye kake ɗakin nan?
Soyayya daɗi zane in ba kai wa zana kalla sai bayan rai sai mutuwa ajali.
To kai abin da za a yi, mu je mu je falo. Mu je falo. To kamar yadda kowa a cikin ku ya sani, ba mu shigo gidan nan ba sai don mu kwashi ganima. Ganiman nan dama ta mu ci.
Gaskiya ne.
Dukiyar mu ce aka yi mana handama da babakere aka tara ta a gidan nan. To shi sa ɗaya bayan ɗaya za mu dinga bin irin wa'annan mutanen wanda suka tattara kuɗi suke mana yanga, su wuce a cikin motoci, su wuce a cikin wane ne, a hau jirgin sama a tafi Amerika, Ingila, ina ne.
Haka ne. Ake ya haka ne.
To mu ba za a yi mana wannan ba, sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya mun kwashi rabonmu. Ko ba gani ba?
Haka ne oga.
To shi ne za mu fara da nan gidan.
Muka fara ma.
To a kun sani cewar na faɗa dama akwai rules and regulation ko? To wannan tafiyar tamu dole sai an sami doka da oda. Wannan yarinya da kuka gano ta, kun fahimta ai? Ita ma ganima ce. Ko ba ka ko ba wani ba?
Haka ne oga.
Me ce tamu?
Ganima.
Ganima mu ce. To shi.